Rawar Bala Ja'un Hassan Makeup a bikin Momi Nijar ya tada ƙura. Ana zargin Jifar da Ladingo sun ci amanar Sadiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya yi wani rawa wanda ya tada ƙura a shafukan sada zumunta. Wannan rawan da Hassan Makeup da ya yi ta ne a bikin Momi Nijar. Momi Nijar ya ɗaura aurenta a satin da ya gabata, inda sai yanzu fayafayen bidiyoyin suka shigo shafukanmu na sada zumunta. Lallai Momi Nijar ta kasance ɗaya daga cikin matan Kannywood wanda a halin yanzu suka yi aure. Sai dai kuma Hassan Makeup ya je bikin nata inda ya warwasa. To a cikin warwasawan nasa ne fa mutumin naku ya katobara. Katobarar da Hassan Makeup ɗin ya yi dai ba komai ba ne face rawar Bala Ja'u da yi, inda ake ta alaware da irin wannan rawa tasa a matsayinsa na namiji yana kwaikwayon abubuwan mata. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yawa. Mama amarya. Mama amarya. Mama amarya. Irin Mama amarya. Kai. Mama amarya. Hassan, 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 Hassan. Kai. Daga, kai, daga.
Allah sarki amarya, Allah sarki amarya, wayyo Allah, ana sa mata lalle. Allah ubangi ba da zaman lahiya, Allah sa gidanki ne, Allah kashe ki a cikin gidanki. Wayyo ƙawata, Allah ubangi kashe ki a cikin gidanki, masha Allah. Kin iya. Allah sa ki a cikin, Allah kashe ki a cikin gidanki amarya. To ku yi guda, ni ban iya ba.
Aisha
Ke ba haka ba ake guda. Masu dogon hanci su zo su yi guda, masu dogon hanci su zo su yi guda. Allah Ubangiji ya sa gidanki ne, Allah kashe ki a cikin gidanki amarya. Banda kuka, banda kuka, aminci, banda kuka. Aha. Allah kashe ki a gidanki, Allah sa gidanki ne. Ai yiri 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 yiri. Mun zo shafa lalle. Allah Ubangiji ya sa gidanki ne, Allah kashe ki a cikin gidanki amarya. Allah Ubangiji ya kashe ki a cikin gidanki, Allah Ubangiji ya kashe. Masha Allah, an shaye ta da lalle. Allah sarki, Allah banda kuka dai momi. Momi banda kuka.
Wanda ya shafa manya matsa kuma.
Banda kuka.
Ina nan da zikiru. Mana haka ake yi. Sai an saka cikin kai.
Ana shafa lalle. Masha Allah.
Amin.
Momi Allah ba da zaman lafiya, Allah kashe ki a gidanki. Ju haka ake faɗi.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Ana haka ake faɗi.
Ate. Amin wallah.
Amin, amin.
Amarya ta shiga lalle. Amin. Amin.
Har abada a gidanki. Insha Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana zargin Jifar da Ladungo sun ci amanar Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumin dai shine maganganu dai na ta yawo a shafukan sada zumunta inda aka ga Ladungo yar aikin Sadiya Haruna kud da kud ta jame da su G-Fresh.
A kwanakin baya dai Babiyana ta yi bidiyo inda ta ce Allah tsine munafikin mata, wanda a halin yanzu kuma sai kwatsam aka ga Ladingo ta zo gurin G-Fresh, har ma ya fita da ita ya siya mata abinci tare da matarsa. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok, inda ake ta maganganu daban-daban kan cewa waɗannan kam an kasa gane gabansu, an kasa gane baya, saboda abubuwan da suke yi. Mutane da dama ba za ka ce yau wannan na shiri da wannan, wannan na shiri da wancan ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon, sai ku ga chilling ɗin G-Fresh da Ladingo da matarsa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tana ɗiba fa. Ladingo na ɗiba fa, kun gani ko?
I eat the food. It's delicious. It's so delicious.
Kun ga Ladingo ta samu naman kayan ciki? So na yi welcoming ɗinta daga Niger, saboda kun san Ladingo uwar ɗakin ta yadda muke da ita, ba sai na gaya muku ba, dogon bayani ne. Wannan kuma da kuke ganin ta, she's one of my daughter, yar gidana ce, wacce ina nan ina ta kokowa ma waye zai aure ta ma tukunna. Yauwa, ina neman wanda zai aure ta nan ɓangaren, nan kuma ɓangaren iyali na ne. Kun gani ko? So shine, so da ni ba na son barin mutane da yunwa. Yauwa, ba na son barin mutane da yunwa. Ladingo, you got to be answering me with.
When you eat the food, it's not good to talk. Eat the food is very well. Speak your food is not well.
Katuman uba, wannan ai za ta tana neman ta yi hayya hayya ne ma gabaki ɗaya. Yauwa, wannan da kuke ganin, this is my daughter. Her name is Mimi. Mimi, gaya musu shekarar ki nawa da kanki.
25 years.
To, wanda ya san zai iya aurenta kuma ya riƙe min ita da amana, da Allah ya zo. Da Allah ya zo. Yauwa, amarya ku ci gaba. Ke ma juyo mana. Ladingo ta yi kiba. Ki mana turanci, ki mana turanci. Kun ga yadda Ladingo ta yi kiba? Fuskar Ladingo ta wani.
Wai Daddy, na fuska ne wani kai. I'm so happy to meet you, amarya. Ko ba haka ake cewa? I'm very happy. I'm so happy. Yeah, yau ga ni nan ga amarya nan, tawa da kanka a yaka.
Ladingo! Yauwa, kaka maka. Wannan mana hauka da kuka. Matso mana kai.
Joka ko? Joka, Allah ya shirye ka.
Wai yana nema mun gwari.
Amarya, a'a.
Yar waje na Ladingo.
Gaskiya Daddy ka iya ciwo, masha Allah.
Kin yi kyau, Ladingo.
Allah Daddy. Ya na same ku Daddy, lafiya? Ya Kano?
Kin same mu, kin taho da yunwa ne Ladingo, a kawo miki abinci?
A yunwa kuma Daddy?
Kin taho da yunwa a kawo miki abinci? Farfesu ko menene? A ai ba yau ta zo ba ai ko? Ba yau kika zo ba.
Yau na zo.
Ok, yau kika zo.
Daga airport nake kawai na yo shago.
To, ga Ladingo nan daga airport. Haska mun fuskar nan. Fuskar Ladingo ta kukumbura. Kun gane fuskar Ladingo ta kukumbura.
Daddy, ban gane fuskar ya kumbura. Ai
Wai da wani tabarau. Tabaran 350. Magana yake 350. Ga ni ga Joka kuma ƙazami yana gefe na har yanzu. Joka, ni ko man zaitun ban gani a gashin ka ba, kana nan kana wani magana wai. Kai ma dan wahala ne ba Jokan nan ba. Dan wahala ne ba.
Wallahi tallahi tare nake sha.
Mu ta gargajiya. Ga ni nan madan, ya na same ku? Ya Kano?
Ya Nijar?
Ni ji kawai mun sha Nijar.
Da lafiya.
Lafiya lau.
Bulbul abinci.
Allah ko.
Wai ulul. Hausan ma ba akwai Hausan Fulani, wai ulul.
Bulbul eh Fulani.
Eh, sa romo, sa romo, sa romo. Hasko wannan gayan, wannan gayan baya sai ya sa mutane romo, dan bura uba ne. Hasko wannan, don Allah zo kusa da abincin. Na ce ka san min ne wannan abincin zaka bani, wannan shinkafar. Wannan shinkafar a nawa?
Wai ƙara mun loma ɗaya.
To ko ɗan loma ɗaya ce ka ɗan ƙara mana. Ka ɗan ƙara mana ko loma ɗaya ce a shinkafar nan. To kai yanzu ko dai almajiri ne na zo, ai ka ɗan cika mun kwano ko? Eh. Ka ga wani firgitacce ana zafi ya sa malum malum. Kun ga wani firgitacce ana zafi ya sa malum malum. Samu a wannan, ka sa roma? Samu romo. Samu romo. Amarya ta da wannan Ladingo ke kuma fa.
To, ki ɗauka, ki ɗauki duk abin da ke so. Kin ci halak.
Ga kek.
Sai ka ɗumama shi.
Eh, yau ba ni wannan.
Ni wannan baki ɗaukar mun ba, shi ke za ki ɗauki naki. Mana ta ci darajar uwar ɗakin.
Sosai sosai.